Me yasa kake so in sha maka bura? Ta tambaye ni. Na ce ai shan akwai daɗi ne wallahi. Ta ce to na ji, zan sha maka buranka, amma da sharaɗin kai ma sai ka fara sha min nono na. Na ce to. Na kama ta na cire mata hijabinta, na taimaka mata muka cire riganta tare, muka kwance zanin, sannan muka cire wandon. Ta yi tumbur ta zauna a kan katifa, sannan na je na sama ƙofa sakata. Na dawo ni ma na cire riga, na cire dogon wando na, daga ni sai gajeren wando, sai na kunna fanka. Sai ta ce to ka kashe wutan mana saboda haske. Na yi dariya na ce to shi kenan. Na kashe wuta sai ɗakin ya gauraye da duhu. Na dawo na zauna kusa da ita, na jawo ta na rungume, sai ta ce min to kai ma ka cire wandonka mana. Na ce to, dama kuma burata ta riga ta miƙe. Na cire wando na jefar, muka rungume juna ni da ita muna ta shashafe shafe. Ina shafa tun daga manya manyan ɗuwaiwukanta, ina shafa cikinta da wurin maranta da cinyoyinta, yayin da ita kuma take shafa ƙirjina tana wasa da wuyana haka tana sumbata ta a wuya. Bayan na shashafa ko'ina ne na yo sama da hannayena na zo na riƙe nonuwan nan, na matsa su. Irin nonuwan nan ne dogaye kuma ga su cikakku. Su ba a tsaye suke ba, a kwance suke, amma fa cike suke. Dogaye ne kuma manya manya da su. Na daɗe ina mammatsa mata su ina murza kan. Sannan fa na sa bakina na fara tsotson guda ɗaya. Ina tsotso, ina tsotso, ina murzawa, ina tsotso, ina shafa ta da hannuna ɗaya ɗaya, hannun kuma ina murza mata da nonon nata. Yayin da ita kuma kawai ta kwanta sai murza mun kan kaciya na take yi. A haka muka daɗe ni da ita. Na daɗe ina sha mata nono, ina sha mata nono, ina sha mata nono. In sha na hagu, in sha na dama. Sannan ta rungume ni, na sa bakina a cikin bakinta. Na fara wasa da harshe na a cikin bakinta. Muka ɗauki lokaci mai tsawo ina mata sumbata, ina tsotson bakinta. Sannan daga ƙarshe na tashi zaune. Burata kuwa da ta riga ta miƙe saboda tsabar miƙewa har wani ciwo take min. Sai ta ce, na ce mata tashi ki sha mun burana mana. Ta ce to. Ta tashi ta sa hannunta ta ƙara murza daidai kan kaciyan, ta riƙo 'ya'yan gwailan tana murza tsaka su. Burana sai ƙara ƙarfi take yi. Ta daɗe tana ƙara ƙarfi. Sannan sai ta ce min to wannan ruwan mai yauƙi-yauƙi na bakin kan buranka ka goge shi mana. Na ce to. Na tashi na kunna wuta. Da yake wurin kunna wutan a kusa da gado yake. Bayan na kunna wutan ne sai na nemi tissue. Na zo na sa na goge kan buran nawa sosai da sosai. Sannan na zauna, ta ce to ka kashe wutan mana. Na ce ke me yasa ba kya son haske ne? Ta ce ni dai ka kashe. Na ce to shi kenan. Na kashe wutan na dawo. Ta sa hannunta ta riƙo buran nawa ta murza ta murza daidai sandan buran. Sannan ta sa bakinta ta fara zuƙowa tana tsotson buran nawa kamar yadda ake shan alawa yayin da tana murza ma 'ya'yan gwailu. Ni kuma kawai sai na kwanta. Ta ci gaba da yi, na miƙa hannuna ina riƙo nonon tana tsotsa ina matsa nono. Ta daɗe ni ma tana sha mun bura. Burana sai ƙara ƙarfi yake yi. Jin nake yi kamar zan kawo a cikin bakinta saboda tsabar daɗi amma na kasa kawowa. Can sai ta zo ta bar shan buran nawa ta zo ta rungume ni ta kwanta ta ce min to ka ci ni mana. Na ce to ba za ki bari in kawo a cikin bakinki ba? Ta ce a'a, ni dai ka ci ni. Na ji buran naka ne da ƙarfin gaske. Gara ka ci ni dai, in ka ci ni ka ga daga baya sai in ƙara sha maka. Saboda ni yanzu so nake ka ci ni sosai, don Allah ka ci ni. Na ce to shi kenan. Na sa hannuna a daidai ƙofan durinta. Na shashafa na shafa na ita ma na ji wani ruwan yauƙi irin wanda yake sa bura tayi saurin shiga ɗin nan a cikin duri. Duk ya ɓata ƙofan durin nata, na soka yatsuna guda biyu a cikin durin, na soka na soka na tabbatar ƙofan durin ya buɗe. Sannan na kamo kan kaciyan nawa na fara wasa da shi a daidai ƙofan durin nata. Ina wasa da shi har daidai inda ɗan tsakan nan nata yake, na riƙe shi da yatsana ina murza mata ɗan tsaka. Ina wasa kuma da kan burana daidai ƙofar durinta. Da ta ga zan ɓata mata lokaci da kanta ta kamo buran nawa ta soka a cikin durinta. Da ta soka a haka ta shige luɓus, wani ruwa mai yauƙi da kuma wani zafi zafi haka na ji shi a cikin durin nata. Haka na dinga soka mata, na daɗe ina soka mata ina ta soka mata.
Muna gwatso. Can ta kawo, da ta kawo ta ƙanƙame ni, ta riƙe ni, ni kuma burata ta yi ƙarfi har yanzu ban kawo ba. Bayan da na ji ta sake ni ne alamun ta ɗan huta kenan. Na ƙara ware ƙafafunta, na janyo ta. Burata ta ƙara shigewa cikin durin, dama ba ta gama fitowa ba. Na dingi buga mata gwatso da ƙarfi, ina buga mata gwatso da ƙarfi. Idan na yi wani gwatson sai burana ya fito daga cikin durin nata, sannan ya koma. Haka na dingi, na dingi, can ta kawo ta ture ni. Ta rufe ƙafafunta tana numfashi da ƙyar. Bayan da ta gama hutawa ne ta ce, "Wannan wani irin ci ne haka, za ka ji min ciwo ne a cikin duri?" Na ce, "Yi haƙuri sweetie, yi haƙuri, yi haƙuri," na lallaɓo ta. Ta ce, "To kar ka soka min da ƙarfi, wallahi in ka soka min har can cikin cikina nake ji." Na ƙyalƙyale da dariya. Na ce, "Ba matsala, ki kwantar da hankalinki kawai. Zan miki a hankali." Ta ce to. Ta dawo na ƙara ware ƙafafunta. Na ci gaba da wasa da nononta, na sha mata nono, na sha mata nono, na sha mata nono, na kwanta a kanta sannan na kamo burana a hankali. Na nemi ƙofan durin nata na soka mata shi. Bayan da na soka mata shi ne na fara sokawa a hankali, ina mata gwatso a hankali, a hankali, a hankali nake mata gwatso. Ina mata gwatso a hankali, a hankali. Haka nake soka mata a hankali, ita kuma ta rungume ni. Sai wani kukan daɗi take saboda wannan shine karo na uku da za ta kawo, ni kuma har yanzu ban kawo ba. Na soka ne can sai ta ce min, "Na gaji, dakata, na gaji." Ni kuma na fara jin ruwan daɗin nan sun taso daga burana. Na ce mata, "Yi haƙuri, zan kawo." Ta ce to. Na kwanta a kanta sai soka mata nake cakal, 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 cakal. Na ta soka mata can sai ta ture ni. Na ce mata ban kawo ba. Ta ce, "Ka bari in huta mana." Na ce, "To in baki tsaya ba ruwan zai koma kuma." Bata ce min komai ba. Ta kwanta ta rufe ƙafafunta, ni kuma na kwanta a bayanta, burana yana gugan ɗuwawunta. Na jawo ta, na riƙe nononta ina murza mata su. Ta yi shiru kamar wadda take bacci. Ta daɗe ko ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi sai dai fitar numfashinta. Ni kuma burana ta ƙi ta kwanta. Wani ƙarfi ta ƙara, musamman ma yanzu da ruwan da zan kawo suka taso daga cikin burana ba su riga sun kawo ba. Ta ture ni ta gaji. Bayan da ta huta ne sai ta ce min, "Dan Allah kai ka kawo, wallahi na gaji. Wannan cin da kake min wallahi kwata-kwata bana jin daɗinsa yanzu. Wahalar da ni kake yi." Na ce mata to shi kenan. Na zo na sake yin wasa da ita, na sha mata nono, na sha mata nono, na sha mata nono. Haka ta kwanta. Ta baje ƙafafunta. Na sha mata nono, na sha mata nono, na sha mata nono, na ƙara kamo burana. Na soka mata. Sai ta ce, "To bari muyi wani abu. Koma ƙasa ne in koma sama." Na ce mata to. Na kwanta burana ta miƙe tana kallon sama. Yayin da ita kuma ta zo ta ware ƙafafunta ta hau kan burana. Tana mun gwatso a hankali. Sai cina take yi, tana cina, ni kuma ina riƙe da nononta. Tana mun gwatso ni kuma ina matsa nono, tana mun gwatso ina matsa nono. Can ko ta fara mun gwatso da ƙarfi. Da ƙarfi take mun gwatso tana cina ina ƙasa can. Burana ya zaro daga cikin durin ta kama ta mai da shi cikin durin nata. Haka na ci gaba da soka mata, na ci gaba da soka mata, na ci gaba da soka mata. Na ci gaba da soka mata, na mai da ita da yake mun koma a gefe da gefe. Haka na ƙara mai da ita ƙasa, na dawo sama na fara zuga mata bura da ƙarfi. Can ko sai ka ji zurr. Ai sai ko ƙarfin gwatson nawa ya ƙaru. Cakas, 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 sup, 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 sup. Haka na dinga soka mata, na dinga soka mata. Tana kukan daɗi, tana tsaya, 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 tsaya ina. Can ko sai ka ji ruwa sun fito daga cikin burana fit. Sun fito da gudu. Na faɗi a kanta, na ƙara luma mata buran cikin duri, muka runguma juna ni da ita haka. Muka daɗe haka a kwance ba abin da muke yi sai numfashi dukanmu. Sai ne ajiyar zuciya muke domin duk mun jigata mun wahala. Bayan mun ɗauki lokaci ne sannan ita ta fara tashi zaune, ni ina zaune. Ta riƙe burana ta ce, "Wai kai me yasa duk sanda za ka ci ni ne wannan buran naka daɗewa take bata kawo ruwa ba? A ina kake ɓoye ruwan?" Ta riƙo min 'ya'yan gwalo ta matsa. Na ce, "Ke bar mana kar ki ji min ciwo." Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Wallahi sai in matse su su fashe yanda ruwan zai daina taruwa." Na ce, "Bari mana." Na kamo ta na ƙara riƙo mata nono. Yayin da ita kuma take riƙe da sandan burana. Haka muka kwanta muka ci gaba da hirarrakin mu irin na masoya. Take cewa Yanzu ka ga yau ka ci ni ka wahalar da ni, ka san gobe ba zan zo ba ko? Na ce a'a, me yasa ba za ki zo ba? Ta ce to sai in huta mana. Duk sai ka in na zo kana ci na, duk ruwan da ke cikin duri na sai ka ƙara min da shi. Ba za ka ɗan bani da ruwan da zan ɗan samu kuzari ba? Na ce ki haƙuri sweetie, ba wani abu. Zan miki ci a hankali, gobe ki zo don Allah. Ta ce to na ji, zan zo amma sai da daddare. Na ce mata to ba matsala. Amma dai yanzu in ƙara miki ko ruwa ɗaya. Ta ce wa ni ai ba zan iya ba. Yanzu fa kawowa ɗaya kai na yi kawowa ya kai huɗu. Kai ka yi kawowa ɗaya, yanzu in ka ce sai ka ƙara ɗaya ai sai in suma, sai ka sumar da ni. Na ƙyalƙyale da dariya na ce to ba komi, tashi mu je. Na ɗauki na riƙo hannunta muka tashi. Da ni da ita muka shiga banɗaki a tare. Na wanke mata durinta, ita ma ta wanke mun burana, muka rungume juna muka fara watsa ruwa muka yi wanka a tare. Muka fito tumbur tumbur ni da ita muka zo muka zauna, na ɗauki tawul na goge mata jikinta. Na ba ta turare duk ta feshe jikinta, na ɗauko mata wani mai lotion ta shafa a jikinta. Bayan da ta shafa ne sannan ta sa kayanta, ni kuma na sa gajeren wando na, na fesa ma jikina turare, ta yi dressing ɗinta kamar da yadda ta saba. Sannan ta tashi tsaye, ni ma na tashi na rungume ta. Na ce mata yanzu sai goben kenan. Ta ce sai gobe, amma za ka kira ni waya mana anjima ko muyi hirar soyayya. Na ce to shi kenan. Ta ce, na ce kar kuma ki je muyi ta hirar soyayyan nan ki faɗa min abin da burana za ta tashi. In kwana da miƙaƙƙen bura tunda ba za ki zo ba. In dama za ki taimaka ki zo da safe. Ta ce wa ni rufa min asiri. Haka ta fita tana dariya, ni kuma na dawo na kwanta. Na fara hutun gajiya. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Wata Yarinya Ce. Kar a manta da Allah a danna mana subscribe, domin hakan ne yake sa mu samu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da ɗora muku ayyukanmu a kowane lokaci. Ni ne naku Abba, Abba na mata. Sannan dukkanin wanda yake da ƙorafi ko kuma wani ƙarin haske ya rubuta mana a comment section.